Masha Allahu, Baba Tchiani ya dawo gida daga tafiyarsa daga Algeria. Shi sa muke gaya muku, like ɗinku da subscribe ɗinku shi zai sa ku dinga samun irin waɗannan labaran ingantattu, ba labaran ƙarya ba. Idan kuna bibiye da mu, za ku ji yadda tafiyar wato Darme Abdulrahman Tchiani ta kaya a can wato Algeria, irin abubuwan alheri da aka kulla da kuma sauraron su. Inda kuna bibiyan mu, don mun kawo muku labari, idan ba ku ga labarin irin wani abu aka kulla tsakanin wato Nijar ɗin da kuma Algeria ba, ku je bidiyo yana ƙasa, ku je ku kalli irin abubuwan da aka yi na alheri kuma abubuwan da aka kulla. To yanzu dai Baba yau ya dawo, wato daren wato Litinin kenan ya dawo gida, inda ba wata wata jami'ansa na gwamnati suka zo suna tarbarsa kamar yadda kuke gani. Wa'annan sojoji ne yan uwansa suke tarbarsa, wa'annan kuma fararen hula ne, jami'an gwamnati, ga kuma wasu sojojin da kuma ɗan ƙasar waje, shi ma ɗan ƙasar China ne wanda yanzu yake aiki a Nijar ɗin, kamar yadda kuke ganinsa a cikin wato bidiyo. Ga kuma jami'an sojoji, hafsoshin sojoji wato manya, ga kuma gwamnoni da ministoci, duk kuna gani dai suna tarbarsa. Irin abubuwan alherin da aka je aka yi ba ƙaramin abu ba ne. Za mu gaya muku abin nan gaba idan mun gama fayyace muku irin mutanen da aka tara da kuma irin abubuwan da aka yi. Lallai wannan ziyara ta Jarumi Abdulrahman Tchiani ta zo da zuwa, saboda daga farkonsa har zuwa ƙarshensa alheri ne, ba wani sharri a ciki. Shi yasa muke son Abdulrahman Tchiani, kuma abin da ya yi gaskiya ya yi abin da ya dace, ya burge jama'a. Ya je ya dawo, abubuwa alhamdulillahi. Kuma duk motsinsa muna samun motsinsa, muna samun bidiyo, muna samun hotuna, muna samun duk wasu motsinsa da ya yi. To haka ake son shugaba, ba wai ya hau jirgi ya yi muku bye bye ba ya tafi, ko kuma ba ku san me ma ya je yi ba, sai dai kawai a nuna muku hoto guda ɗaya shi kenan, a nuna muku ya je ya dawo. Lallai wannan abin ba ƙaramin naƙasu ba ne, kuma yawancin shugabanninmu na Afirka abin da suke yi kenan. Wannan abu shi ne suke yi yawancin shugabanninmu na Afirka. Ya kamata mutane su san irin abubuwan da ya kamata su yi. Wannan ba shi ne abin da ya kamata ba, ka je ka dawo kamar yadda Jarumi Abdulrahman Tchiani, inda aka dinga ɗaukansa bidiyo da hotuna, muna samu duk muna yi, muna turowa. Kaga wannan ya nuna maka me mutum ya je, inda da Jarumi Abdulrahman Tchiani ya je aka ƙulla yadda za a ɓullowa a wato mataki na lafiya, da yadda za a gina asibiti sababbi a cikin ƙasar Nijar ɗin da kuma kewayenta. Sannan kuma an yi maganganu wato akan wato ma'adanai, wanda ma'adanan nan ya ƙunshi abubuwa da suka kama da uranium da kuma zinari da kuma sauran dai abubuwan dai da ba a rasa ba, duk an yi zance. Sannan kuma a gefe ɗaya ga kuma fannuka dai daban-daban duk an taɓo. Kuma sannan daga saukarsa, Jarumi Abdulrahman Tchiani bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sa aka tara masa jama'arsa gaba ɗaya, musamman ma 'yan cirani, ɗalibai da masu aikin gwamnati waɗanda suke zama yanzu a Nijar. Ya tara su, ya ji koke-kokensu. Duk mun kawo muku wannan bidiyon, idan ba ku gani ba ku je ƙasan bidiyoyikan nan suna ciki. Suka kawo musu koke-kokensu Da kuma irin abubuwan da suke fuskanta a Algeria. Nan da nan aka tsaya aka yi rubutu, aka yi maganganu, aka ɗauki mataki akan lallai wannan abun. Lallai wannan ba ƙaramin jajircewa ba ne wato Darme Abdurrahman Tchiani wajen ganin ya samar wa mutanensa matsuguna, ya kuma samar musu wasu abubuwan da za su dinga yi da kuma mafita a rayuwa. Saboda yanzu duk wasu masu zuwa cirani, wato Algeria ƙofa ce yanzu ta buɗe ba tsangwama, tun da dai yanzu officially an samu jituwa da gwamnatin Nijar ɗin da kuma Algeria. So officially an samu jituwa yanzu, irin wa'ancan cin zarafi da kuma ake yi yanzu zai ragu, da kuma sauran wasu abubuwa dai da ake yi wa 'yan Nijar a cikin Algeria. In ba ku manta ba, a can baya saboda rashin daidaituwa gwamnatin Algeria ce take zuwa ta ɗebo wato 'yan Nijar waɗanda suka je cirani, ta zo ta zubar da su a cikin Sahara su yadda su rasa yadda za su yi da dai sauransu. Shi ma idan baka gani ba, mun saka maka bidiyon nan, je ka yi clicking za ka gani menene aka yi wa wato 'yan Nijar 'yan cirani. Duka za ka gani irin abubuwan da ake musu a can nan. Lallai Jarmi Abdulrahman Tchiani ya tsaya ya ga wannan abin ya dakata. Sannan kuma an yi maganganu da yadda za a kawo wato matakan tsaro, irin abubuwa da kuma ake kawowa. Yanzu misali, wani harin da aka kai na 28 zuwa 29, wani harin mummunan hari, rashin tsaro. To yanzu ire-iren wa'annan har-haren da ake yanzu kaiwa duk yanzu dole ne ba za a kai su ba, za a samu ƙarin tsaro fiye da na da. To kaga wannan abin ba ƙaramar ci gaba ba ne ga al'ummar Nijar. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muke yi? Rubuta mana a comment section. Comment ɗinka zai ba da citta akan wannan abu da muke bayarwa. MDTV Hausa tana marhaba da kai da wannan. Ku kasance da mu, za mu ci gaba da kawo muku labarai zafafa.